Duk inda zaki je zaki suturta kanki, amma dan me yasa zan yi kwalliya a cikin gida wanda nake ma kwalliyan ba zai yaba min ba? Ba inda muke zuwa, a gida muke 24/7. Ka je ka ga ɗinkuna, in fact kamar yadda ka ce kayan tabarrujin nan, wasu da yawa kayan da suke sawa kenan, yawanci kayan da ake sa a gida kenan, saboda ana aiki, you feel free, ko ba haka bane? Amma zai kalle ki ya ɗauke kai, yayi wani irin smile. Ba smile muke so ba, compliment. Ya kamata a ce many a times ma za ku ji mata sun ce mana minyi minyi yaƙi. Sometimes sai mu ce mata, mu ce musu ki tambaya, ki ce mishi na yi kyau. Zai ce eh, kin yi kyau. Ce to why not kullum ba za ka dinga ce min na yi kyau ba, bayan ka san nobody wanda zai dinga ce min na yi kyau? Yanzu ka yi maganar soyayya, baby baby, yes, exactly, ba wanda ba son soyayya, babu ne kawai. To amma why not muna cikin gidajenmu ba za ku dinga expressing mana ba, kuna sa muna jin daɗi? Yau idan ne kwalliya ka ce min kai kin yi kyau, ke ce my waye my waye, wallahi gobe zan yi wanda ya fi wannan, ko ƙarya ne? Saboda haka wallahi azim muna da ƙorafi many a times. Duk inda mace ta zauna wannan problem ɗin nata ne, za ki ji ce ba sa appreciate. Akan me? Dan Allah dan Annabi, bayan fa da salatin manzo sallallahu alaihi wasallam aka halatta wa juna, me yasa kuke bakanta mana rai? Assalamu alaikum.
Tara yan canji ki je ki yo gyaran jiki, ki yi me, ki yi kwalliya, amma namiji ba zai kalle ki ya ga wani canji a jikin ki ba. Ba ma zai gane akwai canji ba. In kika ce ya baka ga na yi kaza ba, a to ai shi kenan kawai. Wani ma namijin ta zai shi bai gani ba, yadda ya saba ganin ki haka ya ganki. Wani namijin za ki yi kitso ki ce mashi a na yi kitso ba ka gani, irin dai ki ɗan nuna cewa kin yi wani abu haka canji haka, amma namiji ba zai nuna ya gani ba. Ko kuma ɗinki da ake maganan mace ta yi ɗinki wanda za ta ɗan ja hankalin namiji, wani ma cewa zai yi, a ina kika je aka miki wannan ɗinkin 'yan iska? Eh, amma da kike kin yi ɗinki kina so ki ɗan yi ma mijinki, kina ɗan gani a TikTok haka, ko kina gani a gurin, ko kin gani ma ƙila a wacce kika kwafi ɗinkin kin ga ya mata kyau, ke ma kin ga irin figure ɗin ku ɗaya. So kina so ke ma ki ɗan gwada mijinki ya yaba, a'a shi kawai wannan telan bai iya ɗinki ba. To kun ga irin wannan abubuwan su suke sare ma mata da yawa gwiwa gaskiya. Sannan kuma maza akwai buƙatar su tallafa ma mata, don wani namijin zai iya yin wata 5 tsakanin shi da matar shi sabulun wanka kawai. Ƙila ko dan taƙamar cewa bata tambaya ba, ko kuma taƙamar cewa ƙila ta yi zuciya ta daina tambaya. Don wata za ta iya yin ta zuciya ta ma daina tambaya. So ba ruwan namiji. Don haka ya kamata fa a waiwayo mata sosai, suna kawo wannan ƙorafin cewa a waiwayo wurin mazaje. Domin wallahi in dai a ɓangaren kula ne, namiji ya ganki kwas-kwas a waje kina budurwa ya ɗauko ki. Duk wannan kwalisa za ki ga mace da ta shiga gidan miji shikenan babu ita, wai sai a ta zargin ta ana cewa wai daga haihuwa, ko kuma ta zo ta samu kanta damuwa ko wani abu, alhalin cewa a gida fa ƙila ko tana 'yan sana'o'inta ko kuma iyayenta suna tallafa mata da kayan gyaran jiki haka. Amma yanzu an zo musta wadda shi namiji ba ruwan shi kawai in ya haɗa ki da basilin ɗan 250, ya haɗa ki da Gift, sabulun Gift, shi kenan ba ruwan shi, ƙila sai ɗan turare dai shi ma kada ya zo ya ji wari, kada ya zo ya ji kina tashi ko ki fita a ce matan wane tana tashi. Don haka maza ya kamata fa a ƙarfafa su cewa haƙƙi kyautata wannan ta a kyautata mu'amala kamar yadda mace take kyautata girki, kwalliya, me komi da mace za ta yi kamar za ta kashe kanta kan namiji, ya kamata shi ma namiji ya waiwayo. Ba fa abinci kaɗai ba mace take buƙata gaskiya, ba abinci kaɗai ba ne, ko kuma in an ganta ta wuce ka ce ai matata ce, iyalina ce. Ya kamata maza su waiwayo kwalisan nan, mata suna buƙatar taimakon maza sosai.
Kawai misali idan kin yi kwalliya kin saka jambaki kin zo kin zauna a falo ko kuma kin zauna a tsakar gida, ya zo kawai ya zo ya wuce. Ai shine dai ko? Sai bai magana ba, ina zuwa. Eh to insha Allah. To ni dai abin da ana cewa ai rano ba barin ba malama sai in ba namiji ɗaya ya ɗan yi. Kaza sai zama bai kula ba ko ai kaza sai zama bai kula ba. Gaskiyar magana ni ina ganin ba a yi abin da ya kamata ba. Excuse me, Mata suna da wani tasiri da su kansu ma ina jin ba su san da shi. Ai shi namijin ba ƙarfe ba ne, ba itace ba ne, wallahi ƙarya yake. Wallahi in dai an yi abin da za a ji hankalin nasa sai an ja. Yes, akwai ɗan kaɗan, akwai ɗan kaɗan wanda su suna da wannan, su ma kuma na ƙaryar ne na wannan izza ce ta malam Bahaushe, irin shi bai gani ɗin nan ba. Amma wallahi in dai an yi salo ɗin ne ba a yin yadda ya kamata. Salon ne ba a yin yadda ya kamata. Salo ne. Ni na faɗa, nakan ce ni da mace ne, Allah mijina wallahi tallahi duk abin da na ce ya siya. Kai ni ina ganin in ni mace ne, in na ce mijina ya ban musulunci sai ya bari. Yes. In ni mace ne, malama ba ki ji ba, in ne in ni mace ne, ina ganin in na ce mijina ya ban musulunci sai ya bari saboda tsabar abin da zan ringa masa. Ka gane wani sandarar aba Alaji. To wai me kika zo kika masa a gaban nashi? A'a. Haba. Kai. Eh, zan ba malama, ina shiri ne akan magana ki, ni ban yadda ba ne cewa kuna yi. Wato wani ɗan malafin abu kuke ana yi. Fine, ana yi, amma ni abin da nake cewa ba a yi shi to the extent ba. Ba wani ba ta da alaƙa da arziki. Yes, masu kuɗi suna ɗan advantages na wasu abubuwa, amma dai gaskiyar magana kawai creativity ne. Wato ƙwaƙwalwa ce ta basiran yadda za ka yi ɗin. Kuma abin mamaki, duk mun tashi mun koyi kallon, mutum mun tashi da kallon Sholay da Nagin da Gazab. Kuma wallahi duk ana indi, duk ana waƙa indi, duk muna gani, duk kafin mu zama manya, mu zama yan abin nan. Duk ana kallo ana gani har a yanzu ɗin nan da su Shah Rukh Khan suka bayyana, su wannan ma yan ya suke da suna, duk ana kallo, you know, ko sai ɗin nan dai mutum ya kalla, ai ya ga yadda ake yi. Me yasa kake kalla kana jin daɗi? Me yasa an maka zaka ce wai wasa ne wannan? Abin mamaki, wani young guy a office ɗinmu ana magana wai na zo da irin kayan tabarruji ɗin nan haka ina ta zaɓa ki a tare kan na ce a kayan tabarruji ne, ai su nake so. Saboda ni gaskiya ni wani atamfa da wani ni ba wani burge na ake ba. Wallahi ni atamfa ba ta burge. Eh, ina taɓa kayan tabarruji, an san irin kayan tabarrujin jahiliyatul ula ɗin nan. Irin kayan da aka sa aka ringa wa Abu Jahal rawa, ai an gane su. Wanda ya taɓa ganin the message, ai ya san wasu kaya da ake sa wasu 'yan mata suna zuwa suna sa Abu Jahal rawa. To irin su yaga ina zazzabewa ya yi, wai na ce a gida zan a wai ni ta mamaki, ni ina ganin sa yawan gashi kuma ni yana mamaki ne, ina mamakin sa. Gaskiyar magana ana son kwalisa. Ba ka goya sister, ba ka lulu lulu ne, ba ka wa sister waƙa. An yi magana ka ce wa yara. Ha, dan yara ya kamata yara a ce su suke amsa maka waƙa. In ka ce baby na, su ce baby na, irin da ake yi ɗin nan. Zo in ɗauke ki, ce zo ka ɗauke ta. Haka ya kamata a dai. Amma kawai wallahi ga su nan kawai su dai wallahi Bahaushe ne sai a hankali. Sai dai ku yi ta haƙuri dai matan dai ku yi ta haƙuri. Duk da yake su ma mata akwai wanda suke ciccijewa su ma baka isa ba. Wallahi bai isa. Masa kaza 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 wallahi bai isa ba. Ai kaza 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 wani shirme wallahi tallahi. Da wani shirme wai shi kishi haba Alaji. Masa ke mace ce mana me wani magana kishi. In waccan ta yi kwalliya Alaji ke ma yi. In waccan ta yi mai kaza ke kuma linka. Kai kamata ya zama ana competition ne. Amma ba wai ki tsaya kina damun kanki wai ka je kai kaza Alaji ina ma ya ga idan. Majority din makoran nan na ga Alaji ya magana akan jan baki yake ja shi ba jan baki ba ƙaramin cajin sa ba ne amma zai ga ba a sa. Abin takaici matar ka ta yi sati ne ba ta sa ma jan baki ba. Haba Alaji. A sa ma jan baki sai za ka fito na? Eh to shi.
Maganar da na taso da nufin in yi, cikin hukuncin Allah sai na ji momi abin da ta faɗa kenan. Ƙorafin da nake da shi akan maza, sai na ji kamar ta shiga zuciyata ta ga abin da nake so in faɗa. To dama dai abin da nake so in faɗa guda biyu ne, tunda ta riga ta yi magana akan ɗaya ba buƙatar in maimaita akan shi. Na biyun kuma akan mu ne mu mata. Da yawa ƙorafin da muke yi muna nuna shi ne yake sanya mana gajiyawa, shine rashin appreciating daga maza. Mace za ta yi ƙoƙari kamar yadda Malama Zainab ta ce ta tattara 'yan canjin ta, ta je ta yi kitso, ta yi ƙunshi, ta waye, ta zo mutum ya yi fuska.
Kuma wanda mun sani wannan gaskiya ce ta sarari, ba a ɓoye take ba. Amma abin da nake cewa a nan, darakta ya faɗi wata magana, ko in ce admin, cewa shi yana ganin idan har an yi abin nan ba a yaba ba, to ba a yi ba ko kuma ba namiji ba ne. Sai ya tuna min da wani topic da muka tattauna a group kwanan baya, cewa mata suna fuskantar matsala na rashin sauraron mazajensu. Ma'ana maza ba sa iya ba su dama ko lokaci haka su tattauna a issues da suke tsakaninsu. Ni abin da nace ban yadda da wannan ba. Babu namijin da yake ya auri mace kuma suna zaune suna rayuwa aure ta ce ba ta da wani lokaci da ya bata wanda za su tattauna. Idan kuma har hakan ne, to ita ce ta sarayar da wannan lokacin nata. Aka ce in faɗi hanyoyi, na ɗan lissafo daga wasu, yayin da wasu daga cikin matan suka ce wai ana karanta rayuwar Nobel, wanda yake nuna maka sun ɗauki wa'annan abubuwan da aka faɗa ba za su taɓa yiwuwa a zahiri ba sai a Nobel. To gaskiyar magana, mu yi haƙuri sisters, mu ma ta ɓangaren mu akwai takaitawa. Ba kawai ki wanka ba ne ko ki shafa turare ko ki sa tsiraran kaya ki zo ki zauna. A'a, yanayin yadda za ki yi action shine yake jan hankalin namiji. Ai mun sani su ba duwatsu ba ne. Kamar yadda muke da son kulawa da a ba mu soyayya, su ma suna da sha'awa, Allah ya halicce ta a cikin zuciyarsu. Kuma tabbas sai ya murza. Illa kawai hanyoyin ne da yawa mu ba mu san yadda muke amfani da shi ba. Kuma da yawa inda muke samun tasgaro shine girman kai da muke ɗora wa kanmu. Muna jin bai isa ba, ko kuma a zubar da kai ne in zo in ce wannan. Misali, na je na kashe kuɗi na, na yo ƙunshi, na yo kitso, sai na zo na zauna ina ta ganin bai gani ba, bai gani ba. Ya zo ya zauna, zan ɗan duka, "My dear, sannu." Ga hannuna ba, wallahi na sha ce kai kaga sartse. Ba sartsen nake so ya gani ba, kunshin da yake hannuna nake so ya gani. A garin wannan ganin sartsen zai ga kunshin. To akwai irin waɗannan hanyoyin, ba zan faɗaɗa ko tsawaitawa ba, amma lalle in muna so mu ja hankalin mazajenmu, to sai mun bi waɗannan hanyoyin. Za mu yi haƙuri ne kuma mu ci gaba da maimaitawa ba tare da gajiyawa ko saurin ɗaukar zafi ba. Wassalamu alaikum.
Ba a cewa an yi. Me yasa ba za a yi look beautiful ba? Me yasa ba za a ba da compliment din ba? Lallai wani akwai taƙaitawa sosai a wajen maza wannan. Ni gaskiya ko jiya Zaira da ti kwalliya da ci God. A wani shaf kike saka mai wa Allah. Ai ta ƙara jin. Na yi wurin miki irin waƙan nan da nake tun muna ta yin abin nan. Na ɗan rera yan waƙa ta sanan na mutu. She's happy. Hawan jini gare ta amma ba gaskiya. Hawan jini gare ta amma ba ta shi. Insha Allah.
Wato matar tsohuwa ce irin nan ɗinta har ya burma. Amma in ka ga yadda mijin yake tarairayarta, abin akwai ban sha'awa da burgewa. Ɗan wannan ɗin da muka sa ake sa a jirgi, abin rufa ɗin nan, bargo. Ya tsaho ya shimfiɗa mata, ya kwantar da ita. Nasa sai ya ninka yi mata fulo da shi. Sai ya zo ya kwanta iya fesin fuskarta tana kallon tasa. Can an jima kwanciya ce bata yi mata baya aka yi, aka sake gyara mata. Sannan kuma aka ɗauko aka lulluɓe ta. Wanda Bahaushe ba zai yi ba. Lokacin da muka sauka kuma muna jiran jirgi, akwai shi kuma wanda muka gani, amarya ce ma fa da shi. Wallahi ya zo ya tsaya, kawai waya ike ta dannawa. Iya ta danna waya. Matar tana nan gefe tamkar babu wata ma a wajen. Gaskiya Hausawanmu suna da ƙarancin kulawa tsakani da Allah. Ban san da maza a gurin ba, shi yasa na ɗan tsaya a wannan gaban na ɗan yi magana. Ina ga Malama Zainab ba ta lokacin da na ɗan waiwayi maza ɗin, amma a takardar wanda ya duba ya san kawai dan mata na yiwo. To ina buƙatar da zan zauna in ce namiji yayi kaza yayi kaza tunda ba shi zan wa magana ba. Amma lalle da zan yi guzuri in taɓa su suma. Ba na mantawa na taɓa gaya darakta wannan group ɗin Marital Solution ɗin nan. Na ce masa akwai wanda ƙarya suke yi suna cikin group ne ba abin da suke yi. Ya ta mamaki, na ce ƙwarai da gaske. Idan na ce zan yi magana za a gane ni, amma na ce zan yi magana ta hanyar wata. Za a zo a yi bayani a kai, wanda ya san yana yi zai gani kuma ya san da shi ake, tunda Bahaushe ya ce wai mai kaza a aljihu baya jimirin as. To lalle mutum zai gane da shi ake. Idan aka ce za a yi ta magana gaskiya sai mu yi ni ba mu gama ba. Tunda ba laifi dai mun ɗan sha miya ko? To mun ɗan ga abubuwa da dama wanda muke da abin cewa a kai.
To amma dai tunda babu lokaci kuma na riga na gama gabatar da takardata, zan ce assalamu alaikum.